Baba Suda, Sarkin Labari.
Yanayi yanzu kirifto harkokin danne-danne mayin ɗin latso kuɗi ta waya a intanet ba maza ba mata ba magidanta matan aure ma suna taɓawa.
Farkon sa mining ne, amma yanzu ya zama cewar ana iya yin project ɗin da ake siyar da shi a launching ɗinsa, a siya ka siya ka siyar, ba kuma kai mining ba.
To ‘'yan Notcoin dai sun ci buri, waya Alhamis mai kamawa za ta warware su kwashi kuɗaɗe.
Eh, gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda muke sa ran za ta fashe ranar Alhamis ɗin nan. Muna sa ran insha Allah za mu samu manyan kuɗi sosai.
To ko kwalliya za ta biya kuɗi na sabulu?
Kullum a zo ana maka roman baka, ana gaya ma kaza zai fashe ran kaza zai fashe. Wannan a ƙirƙira ta da na an ɗaga lokacin fashe wannan ya fi so 10. Saboda har yanzu abun nan bai fashe ba.
Shi kuwa wani tsoho a karkara shi ma ba zama ya duƙufa kan irin nasa salon mining ɗin na karkara da ake yinsa da ƙota.
Ai bata cin zauna ba. In na zauna ai ta zaune mun. Yunwa ta da haka yunwa take kama mutane fa, wallahi tallahi.
A hannu guda kuma, tsadar man fetur ta fara yin tasiri wajen yawan masu kai gawa idan an mutuwa.
An mutu za a ce za a raka gawa, sai dai a ce mutum huɗu, mutum biyar su tafi. Ga wahalhalun mai, ga kuɗaɗe da za a zo a ce wani ma kurkurar ma hayota za a je a yi.
Tabɗijan, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da harajin rabin kaso 1% na tsaron intanet wanda ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne tabbatar da hakan ga manema labarai cewa an ɗauki matakin ne bayan muhawara da majalisar zartaswa ta gudanar a ranar Talata. A nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima za su fara biyan kuɗaɗen haraji a duk lokacin da suka ratsa ta ƙofar toll gate na filayen jiragen sama faɗin ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan matakin da majalisar zartaswa ta tarayya ta amince cewa ba za su sake lamuntar ƙin biyan kuɗin harajin ba. Daga ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi barazanar sake tsinduma wani sabon yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya yi wannan barazanar a wani taron manema labarai da aka gudanar a sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa da ke Abuja. Labaran kenan tare da ni Tijjana Adamu.
To saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙarin kuɗin wutar lantarki shine zai biye wa labaran baya tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Samira Ɗayyabu a inda take cewa mu dai daga nan yankinmu a nan Jayan unguwar Lalle, alhamdulillah. Hakika kam haka ne, mu ma abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Bisalam Baba Suda, saƙo daga Sule Yusuf Kademi. Saƙon Salisu Salihu cewa yake mu dai a ƙaramar hukumar Kura abin ba daɗi, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Saƙon Hannafa Hassan Samegu cewa yake, e gaskiya mu yanzu kam garin Samegu muna da wutar NEPA, babu abin da za mu ce sai fatan alheri. Ai 'yan Najeriya kenan, shugabanninmu don Allah ku duba lamarinmu. Sako daga 'yar mutar kwanan ɗan gora Khadija Muhammad. Sammani Alhaji Musa kwa cewa yake Baba Suda, batun rashin wuta wannan gaskiya ne, musamman ɓangaren karkara, domin flashin kawai ake yi mana. To fa Allah ya yi mana amin, Allah ya kawo mana sauƙi. Sako daga Nusaiba Bello, ga tsadar rayuwa, ga wahalar wutar lantarki, ga zafi ana yi, ya Allah ka kawo mana mafita. Sako daga Nazifi FKD Kumbotso.
Ko ina haka abin yake, mu ma hakan yake wallahi. Sako daga Mustapha Suleiman. Muƙaddas Kanu cewa yake, Assalam Baba Suda, wannan abu ya zama ruwan dare, Allah ya kawo mana sauƙi. Za mu karkare da saƙon Maman Fadima a inda take cewa, wallahi Baba Suda, kana ganin babu sana'a saboda rashin wuta, ruwan sanyi nake siyarwa, gashi ba halinsa, sai dai Allah ya shiga lamarin.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yanda yanzu yanayi ‘yan kirifto suke ƙara yawa, ba maza ba mata ba samari ba ‘yan mata, kai bayan magidanta ma har da matan aure suna taɓawa. Duk da cewar a baya an yi kalolin kirifto ɗin iri daban-daban, wasu sun ɓulle haƙa ta kai ga ruwa, wasu kuma akasin hakan. Amma sai gashi yanzu harkokin na kirifto da mining ɗin yana ƙara samun karɓuwa a gun mutane, domin dai yanzu in dai har ka ji waya na ɓirin-ɓirin ana ta dangwalarta da yatsu ko ana ɗan marinta kaɗan, to ba catin ba ne, mining ne. Don shi ma yanzu har dare ake bi a ringa yi. Wasu ma suna ganin ya fi su catin ɗin tun da dai shi kuɗi ake taɓowa. Ba kamar catin ɗin ba da shi kuɗin data ake ƙonawa ba tare da sa ran wasu za su samu ba. Hakan ta sa jakadiya Ummi Bala Ahmad ta jiyo mana ra'ayoyin wasu daga cikin masu yin mining ɗin.
Mu dai harkan mining ba abin da za mu ce, dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Wani zubin za a sa muku 10%, wani zubin 12%, wani zubin kuma za su sauke muku yanku gaba ɗaya. Dan a haka ma a cikinta, a haka ma yanzu muna cira duk sati, akwai wanda muke cira, kuma sannan akwai wanda sai wata wata ake sa mana shi, ake sa mana 10%, wani 12%.
Ni dai a matsayina na wanda nake yin ta yau da gobe da jibi, ina ciccire abin da na samu a cikinta. Gaskiya alhamdulillah, ta samu da ci gaba da kuma abin alheri, kuma yanzu ma ina samun wani abu daga cikinta.
Farkon sa mining ne, amma yanzu ya zama cewar ana iya yin project ɗin da ake siyar da shi a launching ɗinsa, a siya, ka siya, ka siyar, ba kuma kai mining ba. Sannan yan crypto sun kasu kashi kashi, wasu ba crypto suke ba, wasu wata harka suke yi ta platform, ta Ponzi da za a sa kuɗi mutum ya kuɗinsa ya nunku, kuɗinsa ya ƙara ninkuwa.
Yanzu kai nawa ka taɓa cirewa a cikin harkar crypto ɗin?
In fact, ba zan ce miki ga abin da na cire a harkar crypto ba, saboda gaskiya ba zai lissafa ba. Ni na samu abubuwa da yawa a crypto, kuma har yanzu ina da asset a cryptocurrency, kuma har yanzu ina yin harkar cryptocurrency, sai dai ni bana yin Ponzi ko kuma harkar platform.
To masu yin Notcoin da a kirifto ɗin sun sa ran waya Alhamis mai kamawa za a ba su damar cire kuɗaɗen da suka daɗe suna ta dangwalowa a wayar.
Eh, gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda muke sa ran za ta fashe ranar Alhamis ɗin nan, saboda yanzu haka a group ɗinmu ma na mining an ce kowa ya gyara zama, ya gyara account ɗinsa da sauransu. Muna sa ran insha Allah za mu samu manyan kuɗi sosai, don gaskiya idan ta fashe muna da burin da za mu yi ma mutane alkhairi, ba ma iya mu kaɗai ba, har ma da mutane da dama.
Amma a baya ana ta cewa za ta fashe, za ta fashe, kar kuma a zo a yi irin ta baya.
Eh, gaskiya kin ga a can baya ana ta cewa za ta fashe, za ta fashe, ko a bayan masu rabo sun samu kuɗi sosai.
Ina ɗaya daga ciki, kuma wani coins ne da muke sa ran Allah ya so ya yarda za mu cire wani abu daga ciki idan Allah ya sa muna da rabo.
To rana dai ba ta ƙarya, wai aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, domin ita dai ranar sai ta zo, amma fa sai dai samuwar kuɗin ko akasin hakan dole za a yi guda ɗaya, idan ba a gatari ba a ƙota. Ko da dai wani masani a harkar ta kirifto da ya jima yana yi kuma yana cire kuɗaɗen ya yi nasa tsokacin.
Dangane da irin mining ɗin da muka yi, gaskiya suna da yawa, ba za ma su misaltu ba. Wasu mun yi su mun jingine muna jira a yi listing ɗinsu, wasu kuma ba a yi ba, wasu kuma ma dai ba ma a zancen su.
Wata ɗanta baya iya zuwa makaranta, ana bin sa kuɗi. Lokacin da abun nan ina kan aikinsa, a cikin sati 2 ta samu abun da za ta biya ɗanta kuɗin makaranta na tam, da sauran matsaloli dai da 'yan mata ma duka sun shiga sun cire kansu wata damuwa da wadda ba mai iya da yaye musu ita. Duk da dai kowane abu nasara ba ta zuwa sai da ƙalubale, irin nasa ƙalubalen. Ƙalubale da ake ɗan fuskanta a cikinsa bai wuce inda gwamnati take cin dunduniyar tsarin nan da duka ƙasashe sun karɓi harkar nan, amma gwamnatin tarayyar Najeriya tana bin tsarin nan da bita da ƙulli da makamantansu. To amma dai in ki kwatanta irin ƙalubalen da ake fuskanta na faɗi tashi na yau da kullum, to dama ba a samun nasara a kwance. Saboda abu ne da baya buƙatar ka shige shi da ka komai, ina da buƙatar ilimi. In ka shiga da iliminsa, to in Allah ya yarda ko matsala ce za ta zo da sauƙi.
To masana halayya da zamantakewar ɗan Adam irin su Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero ya yi nasa hangen akan al'amarin.
Irin wannan tsare-tsare na su crypto da sauransu abu ne wanda yake mutane kusan suna samun wani abu da ake kira obsessive compulsive disorder. Daga cikin source da yake jawo irin wannan shine frustration na rayuwa da talauci baki. Idan yau mutane al'umma sai kaga mutum ya zama obsessed da wani abun da yake ba reality ba ne. A wasu ƙasashen da suka ci gaba zaka ga abun da kamar gaske gashi nan yana dan faruwa wasu, amma mu a Najeriya gwamnatance an fito an yi bayani cewa gwamnati bata amince da wannan abu ba kuma gwamnati bata karɓa ba. Amma haka 'yan Najeriya suke ta zuwa. Da yau gwamnatin Najeriya ta hannun CBN za ta zo ta amince da shi, ta ba da dama a dinga trading da irin wannan abubuwa, sai ka je ka yi. Kullum a zo ana maka roman baka, ana gaya ma kaza zai fashe ran kaza zai fashe. Wannan a ƙirƙira ta da na an ɗaga lokacin fashe wannan ya fi so 10. Saboda haka har yanzu abun nan bai fashe ba.
To shi kuwa masanin tattalin arzikin nan Dr. Abdulrazak Usman Fage na Jami'ar Yusuf Maitama Sule ya fashin baki a tasu mahangar ta ƙwararru kan ko harkar mining ɗin da latso kuɗi ta waya a intanet ɗin ka iya zama maganin matsalar tattalin arziki da ake ganin yana ɗaya daga cikin dalilan yin sabgar.
Ba zai zama mafita ba a mataki na ƙasa, amma dai a mataki na ɗaiɗaiku ga wasu misali zai iya zama mafita, tunda hanya ce ta samun kuɗi kuma kasuwa ce da take da rudani da yawa a ciki, wanda yanzu nan za ka iya samun kuɗin a yanzu, sannan kuma ko nawa ka tara a cikin kasuwar cikin minti 1 za ka iya rasawa. To duk inda aka ce akwai irin wannan, to fa dole wasu za su samu ko da wasu za su rasa. Saboda haka a mataki na ɗaiɗaiku, musamman matasa wanda ba su da abin yi, wasu za su iya dogara da wannan, musamman idan mutum yana da ilimin abin, saboda akwai waɗanda in ka siya ake sa ran zaka samu riba, akwai wanda ma in ka siya ko ma kai mining ɗin da ya kawai ka ɓata lokacin ka ne, kamar irin wanda ka faɗa a baya, da yawa mutane sun yi kuma wanda ya yi ƙari a ɓata lokaci, babu wani mafita, kawai sun yi asarar da. Saboda haka abu ne da yake da buƙatar mutum ya san ilimin shi yau da gobe, sannan kuma ya san wanne irin crypto zaka iya shiga, wanne ne baka shiga ba. Tare da cewa kuma idan muka duba yanzu a tsari na Najeriya a yanzu, a maganar da muke, kusan a iya cewa an haramta shi.
To a ɓangaren addini kuma daga cikin fayafayen bidiyon fitattun malamai da aka gano suna tsokaci a kai akwai na Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami wanda yake faɗar fatawoyin malamai a kai.
Idan muka ɗauki Fiqh Council of North America, akwai fatawarsu su ma da suka tafi akan halal ne cryptocurrency, particularly Bitcoin, akai suka mai emphasizing Bitcoin halal ne. Su sun tafi akan halal ne. Reason ɗinsu na halattarwa, sun ɗauki ka'ida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul. Shi a mu'amala baka buƙatar nassi, sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye kar ka saba wa nassi. So da suka ce babin mu'amala ne kuɗi, kuma al'asulu fil ashiya halal, asali a al'amura halal ne. Wanda ke halattarwa bai buƙatar nassi, me kora halasci shi ake buƙatar ya kawo nassi.
To akwai kuma tsokacin Ibn Usman na nan Kano.
To abin da zan faɗa a nan a gurguje, yawanci al'ummarmu in dai akwai samu ciki za a samu kuɗi da wuri, to za ka iske kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, Bitcoin, OneCoin, Litecoin, Ethereum, ga su nan birjik. Cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaban wani malami ya feɗe musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi?
Da ka suke yi. Sannan nake cewa shin kuɗi ne ko kayan ciniki ne? In kayan ciniki ne, ai wani abu ne daban. In ko kuɗi ne, kana cinikin kuɗi da kuɗi ne. Sannan wani irin kuɗi ne tukun? Yi tashin goron zabi a kiftawa da bismillah. Sannan su waye yake da shi? Sannan ina yake da dahir na ɗorewa? Ta yaya za ka kore abin da suke kira garar a cikinsa da sauransu misali. Wannan musan da wannan. To amma abin da mutane ke buƙata su ji fatawa sama sama, eh kajin na abu yake ko saboda ya musu daɗi. Abin da muke cewa mutane su mai da hankali su nemi kuɗi na halal, ba abu wanda yake mutum ya yi da ka ba. Wannan shine abin da zan faɗa matsayin tsokaci kafin ƙarin haske ya sake zuwa nan gaba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kowa Facebook da muka wallafa batun mutane sun muhawara a kai. Jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya leƙa mana shafin.
To saƙonmu na farko kai tsaye zai fara ne da saƙon Abba Jesse Indabo, wanda ya ce, tabbas yanzu kowa yana yin sa, babu maza babu mata, ta zama ruwan dare. Allah da ya kawo mana sauƙin wannan tsadar rayuwa. Dan Salim Sheka ya ce, Baba Suda kenan, kada a ja wannan lamari, ya wuce tunanin mai tunani, Allah ya shiga lamarin. Mu dai inda rai Pi Network ya fashe da kaina zan ɗora gini, a saƙon Mariya M Aliyu. Abdulkadir Usman ya ce, ha ha, to fa Baba Suda, ka ce harkar kripton ba iya samari ba ne, har ma da matan aure. To Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. Faruk Nura Muhammad ya ce muna roƙon gwamnati da ta ba da hutun aiki ranar Alhamis don yi wa 'yan ƙasa adalci su sai da Notcoin ɗinsu a tsanaki kuma su fara morewa a ranar. Abdulaziz Ibrahim Galadanci ya ce saboda gwamnatin ma ita ce ta hana P2P, ganin mun raja'a muna samun na kashewa a can, mu da crypto ɗan juma ne ɗan jimmai. A gaskiya Baba Suda, wannan manhaja ta zama ruwan dare ba ga maza ba kuma ba ga matan auren ba, sai dai mu ce Allah ka ba mu arziki mai albarka. Wannan saƙon Hauwa Abdullahi Aliyu Maman Arab ce. Asalam Baba Suda, ko ni ma jira nake Alhamis ɗin ta zo, Allah ya sa mu ji alkhairi, daga angon Maimuna da Farida zawa ciki, Ahmad Suleiman Soja. Sani Gulla Kamfala ya ce tabbas in ta fashe dai akwai albihir mai kauri, amma fa ga wanda Allah ya so. Sani mai sola da Wanau ya ce wannan ba komai ba ne a Najeriya, sai dai kawai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki akan abin da ya fi ƙarfin mu. Aminu Muhammad Kwanar Ganduje ya ce Baba Suda, a yi dai mu gani ko tusa za ta hura wuta, Allah ya kai mu Alhamis ɗin. To bara mu dakata da karanto saƙon da saƙon Zahardin Khalid Adam unguwar Kwari, wanda ya ce Baba Suda sarkin labari, a dukkanin su jiran gawan shanu suke, saboda haka ma Empire Network suka yi ta fama wai za ta fashe. To mu dai muna nan gefe mun zuba musu idanu, ko za ta fashe ɗin Allah masani. Kaɗan kenan daga cikin saƙonnin da kuka tafka muhawara akai a shafinmu na Facebook da Life M Kano. Baba Suda, gare ka.
To madalla Abdulkadir, sai mu ce Allah ya kai mu Alhamis ɗin mu gani shin a gatarin za a yi ta koko a ƙotar. Mu dai bari mu je ta mu kasuwar ta ga wuri ga waina ba ta kirifto ɗin ba, mu karɓo saƙon talla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wike da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dan karan atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kule ka.
Marabanmu. To a yayin da ake batun yanzu kirifto harkokin danne-dannen mayin ɗin latso kuɗi ta waya a intanet ba maza ba mata ba magidanta matan aure ma suna taɓawa.
Shi kuwa wani tsoho da jakada mudirkata Alƙasim Muhammad Gano ya gano a karkara, shi ma ya ɗauki matakin ba zama ya duƙufa kan irin nasa salon mainin ɗin na karkara da ake yinsa da ƙota.
Sunana mai gida Sarkin Yaƙi Jemagu. Warawa lokar gama. Wala iyalai sun munya, ba wata sana'a nake ba, kuma bayan haka ba kuɗi ne da ni zan nemi sana'a in yi ba, ya dai wannan na dogara da shi kuma ɗan aike aike na.
To kamar wannan aike aiken kake?
Kaman wannan saran tushiya, in sharar gona ta zo in share kuma ƙone a biya mu. Mu je mu sai abin da Allah ya sa muka samu. In hatsi ne ya kai kuɗin kwano guda mu saya a cinye. In rabin kwano ne ya samu haka za mu ɗaukaka mu ci. Abin da Allah da ya hore. Akwai lokacin ma da wallahi in kwana haka. Billahi lazi.
To ina maganar iyalai?
Ya haƙuri.
To kana da 'ya'ya kamar nawa?
10 a yanzu.
To yara ne ƙanana ko kusan ɗan manyanta?
Akwai wacce take da aure ma guda biyu. 12 ne ma ni nake ta, guda biyu sun yi aure, guda tara kuma muna nan tare da su.
Duk mata ne kenan?
Da maza biyar.
To ƙanana ne yaran?
Wani ai wayannan ɗin da kurman da wansa, ai da su muke aikin wahala.
A cikin yayanka akwai kurma kenan?
Kurmaye uku ne, kurmaye maza biyu mace ɗaya a yanzu zancen da ake.
Da su kuke yin aikin kenan?
Eh, da su muke aikin, da wansa da ƙanin mai bakin.
To kai dai ba za ka iya zama a gida kenan?
To ya zan, ai bata cin zauna ba. Ya za in na zauna ai ta zaune mun. Yunwa ta, da haka yunwa take kama mutane fa wallahi tallahi, sai dai Allah Ubangiji kawo mana a ɗauki.
To tsoho fa ya zargi man fetur da shugabanni.
Na tabbata na san wannan matsalar mai fetur shine kusan ya haddasa abin nan. Da ana dala ta abin nan, to gashi wannan ta dan farfado. To yanzu tsadan man fetur shine idan mutane. Yasa komai ike hauhawa, ike hauhawa. Su yi wa Allah, su yi wa annabi, su dubi jama'a, su yi wa talaka, su taimaka mana su masu mulkin nan.
To baba tsoho sai mu ce Allah dai ya warware, kowa ya samu ya yi abin da zai yi kafin ƙasa ta rufe idansa kowa ya koma lahira ai hukuncin ƙarshe. Ko da dai a hannu guda kuma ita ma mutuwar tsadan man fetur ɗin fa ya fara yin tasiri a kanta wajen yawan masu kai gawa makabarta idan an mutu ɗin. Haka wasu suka gaya wa jakada Adam Abubakar Indallahi a yankin Sabuwar Gandu da Maidile.
Ga tsadan mai, ga matsalar abin hawa, ga ita kanta mutuwar idan an yi ba a samun masu binta sai mai kurkura kawai. Shi kaɗai ke iya ɗauka sai mutum uku zuwa huɗu a je abin ne.
Sakamakon wahalhalun da ake in an mutu, za a ce za a raka gawa sai dai a ce mutum huɗu, mutum biyar su tafi. Ga wahalhalun mai, ga kuɗaɗe da za a zo a ce wani ma kurkurar ma hayo ta za a je a yi. To kafin a je a hayo ma wasu in an zauna ana ta jiran motar da za ta zo ta ɗau wannan gawa, wasu sun gaji ma har sun ma watse. A zo ya zamanto an mutu ana so a raka gawa a kai ta a ce haka za ga an watse, sai ga kowa kawai yana zamewa, a ai tun da babu abun hawa.
To ashe dai su a nasu yankin ko makabartar ma kama-kama suke yi.
Babu gurin da za a binne mutane, kuma wa'annan mahukuntan sun yi alkawari kafin su samu dama suka ce za su sai makabarta katoton guri wanda za a dinga binne bayin Allah idan Allah ya musu rasuwa. Daga lokacin da suka samu wannan madafan ikon suka hau kujera suka share wannan alkawarurruka da aka yi na siyan makabarta, ko kiran su kai a waya sai ka ji ana cewa switch off, ko ka ji ana cewa is not reachable.
Sun yi alkawari a gaban al'umma, a gaban mai anguwa na Maidile da kuma limami da dagatai da sauran al'umma. Mu a gaban mu aka yi wannan alkawarin. A ce muna cikin wannan ƙalubale na rashin wurin da za a binne mutum, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ko yau ko gobe kai ma za ka iya rasa rayuwarka, baka san inda Allah zai karɓi rayuwarka ba.
To Allah dai ya sa waɗanda abin ya shafa za su ɗauki mataki. To yanzu kuma sai sabon fanninmu na halittar jiki tare da jakada Abubakar Sabo.
Fannin namu na halittar jiki zai duba ne akan halittar baki don jin koya halittar bakin take. Mun yi taɓin alli da ƙwararre a fannin Muhammad Tijjani Sale.
wanda ke aiki a babban asibiti na Dawakin Kudu.
Baki wani abu ne wanda yake ƙunshe da abubuwa da yawa a cikinsa waɗanda suke taimakawa wajen gudanar da abubuwa wanda suke gina jiki. Wannan abun da za a shiga da shi ta baki zai kasance mai cutar da jiki ne ko kuma wanda zai amfanar da shi. Wato shine dai mashiga ta farko wanda ɗan adam yake iya amfanuwa da shi. Saboda haka shi baki na farko wanda ake gani akwai leɓa wanda yake murfin baki, sannan daga bayan leɓɓan nan ana da akwai haƙori wanda ake ganin su a jere, sannan haƙorin yana ɗauke ne a cikin dadashi wanda yake da wani ɗan lungu a cikin ƙashi wanda yake a maƙale a gurin, haƙori kenan. Daga samansa kuma yana da ganda, gandan nan ta rabu gida biyu, wadda take da laushi sannan kuma da akwai mai gado-gado a cikinta. Yana da hagu kuma yana da dama. Sannan a ƙarshe in kai gaba da shi da akwai maƙoshi wanda harshe yake tasarifin abinci yake tura shi wurin don amfanuwar jiki da shi. Akwai muƙamuƙai wanda suke su ne maɗaukan bakin ta waje ta ciki. Akwai muƙamuƙi na sama, akwai kuma muƙamuƙi na ƙasa.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori akan batun. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana zai dasa aya ya dangwali birki. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.